Shirin Aisha's Kitchen shiri ne da muke kawo muku girke-girke na musamman da na gargajiya tare kuma da abin sha. Kamar koyaushe, sunana Aisha Muhammad Amin. Yau za mu kawo muku yadda ake dankali mai romo. Uwar gida, idan za ki yi wannan dankali, kina buƙatar dankali, kina buƙatar albasa, kina buƙatar attarugu, kina buƙatar karas, kina buƙatar curry, kina buƙatar thyme, kina buƙatar gishiri, man gyaɗa, sannan kuma kina buƙatar garlic. Da farko uwar gida, idan kika samu dankalin ki, sai ki fere shi, sannan ki wanke shi ya tsane, sai ki yanka shi irin yankan nan da ake yi na tsaye, wato yankan suya. Sai ki ajiye shi a gefe. Sai ki ɗora man ki a wuta yayi zafi, sai ki kawo dankalin ki, ki sa mishi ɗan gishiri, sai ki zuba a cikin man ki mai zafi, sai ki soya. Ba soya shi za ki yi irin ƙarau-ƙarau ɗin nan ba, a'a, za ki ɗan soya shi ne dai sama-sama ya ɗan soyu sosai. Sai ki tsame shi, bayan ya soyu sai ki ajiye shi a gefe. Sannan sai ki kawo albasar ki, sai ki yanka ta. Za ki yi mata irin yankan round ɗin nan. Sannan ita ma ki ajiye ta a gefe. Sai ki kawo karas ɗinki, shi ma ki kankare bayan shi, ki wanke shi, sai ki yanka shi ƙanana, shi ma ki ajiye shi a gefe. Sannan ki samu kayan miyan ki, attarugu da albasa. Attarugun ba mai yawa ba, ya danganta da yadda kike son shi. Sai ki jajjaga shi, su ma sai ki ajiye su a gefe. Bayan duk kin gama wannan, sai ki samu tukunyar ki mai tsafta, sai ki ɗora ta akan wuta, ki zuba mata man gyaɗa. Sai ki ɗauko jajjagen ki, sai ki zuba a kai. Sai ki kawo magi da curry ɗinki da thyme, sai ki zuba a ciki. Sai ki ɗan rufe shi minti 2 haka. Sannan sai ki buɗe. Sai ki kawo karas ɗinki, sai ki zuba, wanda kika riga kika yanka shi ƙanana. Sai ki juya, sai ki ɗan rufe. Shi ma ki ɗan ba shi ‘yan mintuna kaɗan. Sannan sai ki samu ɗan ruwa ba mai yawa ba, sai ki zuba a ciki. Uwar gida, idan kina da romon nama za ki iya sawa. Sai ki kawo dankalin ki, sai ki zuba. Sai ki kawo albasa, sai ki zuba. Daman dankalin soyayye ne, kun ga ba ma buƙatar ya ɗauki wani lokaci sosai. Idan kin tashi kin kawo albasan ki kin zuba, sai ki juya, sai ki juya shi ko ina da ko ina ya haɗu. Ki juya shi sosai sabida ƙasan tukunya kar ya kama. Ko ina ya haɗu idan kin juya shi, ruwan nan ya ɗan shiga sosai, ko ina da ko ina ya ji. Sai ki ɗanɗana ki ji idan magin ki yayi da sauran abubuwan da muke buƙata. Za ki ji ƙanshi sosai yana tashi, sannan sai ki rufe. Minti 2 zuwa 3 ya isa, dankalin mu ya haɗu. Uwar gida, ki iya cin wannan dankali da daddare, sannan za ki iya cin shi da safe. A nan muka kawo ƙarshen wannan haɗin dankali namu mai romo. Da fatan za ku yi subscribing channel ɗinmu domin kawo muku ƙayatattun girke-girkenmu. Sannan idan kuna buƙatar wani girki na musamman, za ku iya ajiye mana a comment box, sannan za mu duba sai mu kawo muku. Salamu alaikum.